Wannan motar ta wace ce? Samun ita. Wannan ba ban san me ta ajiye ta. Ha ba Alaji.
A ina ka samu wannan labarin?
To ka je kai da ƙara in ƙarya ne.
Da kai ka ƙara.
Eh, ƙwarai kuwa.
A gaban ka kenan.
Sai kai ya faɗa, Kwankwaso ya faɗa a gidan rediyo Ganduje ɓarawo ne. Yaransa sun faɗa, sun ce ɓarayi ne mu. Kwankwaso ni ma na faɗa ɓarawo ne, domin duk abin da ka ɗiba na gwamnati sata ce. Sun saci kuɗi biliyan 1 da miliyan 500 na ɗalibai.
Ka dinga sa
Kuma an zo an ce an kama ka kama Binciken banza, ka dalla ka daina wani zancen bincike.
Bincike ake wa.
Ka sa zargi dai misali.
An ƙi a yi zargin ma wannan karan. Ina a je a kama ma'aikatan gwamnati a cewa an kama su. Ga wanda aka ba dala aka ba shi kuɗin. Kuma idan yana rarraba 'yan kaɗan a cikin jirgin sama an ɗauki hoto. Ku riƙa raina mutane.
To ai yanzu bincike ne ake.
To binciken me?
Ku ga menene sakamakon.
Shi ma na maganin bincike ake?
Yi mana. Ya ICPC.
Alhaji, an kama kuma nan aka kama kayan sata na shinkafa na Sagagi. Muka yi fira da ku, na ce wallahi wallahi abu bai sai kore shi ba. Kuma ga ƙasar ɗinsa kun saka a duniya, yanar gizo kowa ya gani. Ya ɗauki fanke ya ce kowa ba amana daga babba yaro da fa wannan manyan yake. Kai ka zo kana ka riƙa kuka a cutar da kai, ka kasa komai. Bayan an waje gora ne kai mabiya, to ku mutu tare. Mutanen Kano kuma su ga cikin garari, kai kuma ka je lahira ka tambayi me ya faru.
Amma shi ma Kwankwason ya ce duk irin kuma masu ƙoƙarin haɗa wannan Ya ce sai kun ji kunya.
Haɗa rigima me haɗa? Da Allah, da Allah, duk abin da aka yi na sani, ba na wata haɗa rigima. Ai wata shekara 3 ne na faɗa. Lokacin da ya zo aka ɗauko mutanensa yake mu'amala da su, suke mana ba daidai ba, suke fitowa suna zanga-zanga. Wani irin abu ne ba a yi ba? Sanda muke rigimar shari'a akwai wanda yake magana? Ba muke fitowa muke magana da kuma yan jarida, ko ba yayi ba? Aka riƙa zanga-zanga. Ina jin waye wannan a ku yan jarida mu riƙa kakkaci banza banza ba ta samu na kotu ko sanda su babba. Ai duk da mu aka yi har ƙarshe muka yi nasara. To shi ma a ƙarshe alhakin mu sai da suka zo suka make shi.
Shi wa?
Shi sakataren gwamnatin.
Su wa suka make shi?
Kwankwason ne ya haɗa.
Musa Ilyasu.
Allah To waye?
Ka baka shiga gurbin da ba naka ba. A to kamar ya suka
Yanzu baka ji ba an zo, ai ka zuwa suke yanzu suna zagin sa. Suna cewa kwana ko kwana dan kwanan nan yazo. To idan magana daɗewa ce, mu shekar tunda muka taso muke tare da Kwankwaso, wa zai gaya mana Kwankwaso? Kai da ka zo ka tsince shi a titi kana toye toye.
Honorable, ai kwana kwanan nan muka ji kana cewa ko kuka dasa bama bamai a cikin wannan gwamnati da
Ba abin da ɗan jarida ne bai gane ba, ban me ni da fito na faɗi gaskiya.
Siyasa, siyasa,
Ba abin da na naɗa. Ni dai abin da na faɗa na ce zagin da ake wa mai girma gwamna Ganduje da irin mun yi sata, in dai wannan ce sata, to Kwankwaso shine number one, domin shine gwamna na farko, Ganduje ne mataimaki. Idan ya ce da Ganduje ɓarawo, to shi ma shine. In ya ce mun ɗebi fili, ya ɗiba. In an ce an ɗebi kuɗin 'yan makaranta, ya ɗiba. In an ce ya ɗebi hatsi, shi ma ya ɗiba. Kuma da an kama. Saboda haka ya kamata mutane su daina ɓatawa kansu lokaci. Kuma Kwankwaso yana da wayo. Yanzu wannan ɗan rigimar da ta taso, matsoraci ne. Ina.